أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وآله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، ‘yan uwa waɗanda suke bibiyar mu a bisa kan wannan kafa tamu ta Hausar mu TV, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan Al'umma TV Niger, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan kafa ta Ahlul Riyadus Salihin, ko sauran kafafe na sada zumunta, wanda lokaci zuwa lokaci in dama ta ba da muke hutowa mu fashin baki a game da al'amura masu muhimmanci wanda suke tunkarar ƙasashenmu. To wannan hili na Afirka Mu Farka hili ne na musamman na fashin baki na siyasa ta duniya ko ta gida. To a yau cikin wannan hili na Afirka Mu Farka, kacokal fashin bakin a bisa kan siyasa kawai ta gida ne za a yi shi, saboda ga matsala a gidanka, to ko akwai, duk da yake duniya a yamutse take a yanzu, za mu bar wani matsala ta Gabas ta Tsakiya a yanzu da wani matsala ta Amerika ta ina ne, za mu dawo ta gida saboda akwai fitintunu da dama a gidan nan a yanzu. Musamman wannan sati abin da ya faru tsakanin Nijar da Najeriya, gida guda, gida guda, tura mulkin mallaka, hal yanzu wannan colonization tana nan a cikin mind kinmu, tana nan a cikin kwakwalenmu, tana nan. An fara cece kuce tsakanin 'yan Nijar da 'yan Nijeriya. Subhanallah. To don haka, Malam Kabiru, ina maka barka da warhaka, barka da sahiya, sanninka da ƙoƙari, sanninka da gabatarwa, da kai da Malam Habibu Isaka, Allah saka muku da alkhairi a game da ƙoƙarin da kuke yi. To yau muna rana ta Lahadi, 27 na Jumada Akhir, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama 1446, calendrier Gregorian kuma shine miladiya kenan na aihuwar Annabi Isa dan Maryama alaihi salatu wassalam. Muna kenan le 29 décembre 2024. To Allah sa mu dace. Kenan yau babu wani zancen abin da za a yi fashin baki, kawai sai wannan fashin baki na wannan matsala tsakanin Nijar da Nijeriya sakamakon waɗansu gwalagwalan bayanai da General Abdulrahman Tchiani ya yi a wannan satin, wanda suka tada hazo a cikin social media. A ko'ina in ka buɗe a faɗin duniya, wannan magana ce ta General Abdulrahman Tchiani take ta yawo. Allah subhanahu wa ta'ala ya kare General Abdulrahman Tchiani, ya kare ƙasar Nijar da ƙasar Nijeriya, kuma Allah ya mu maganin bara gurbi na Nijar da na Nijeriya. Duk waɗanda suke zagon ƙasa a cikin waɗannan ƙasa guda biyu da yake gida guda ne, ni a gurina Nijar da Nijeriya gida guda ne. Ba wanda zai hudda mu wannan daga kwakwalwata. Ni wayayye ne, kwakwalwata a waye take. Shi yasa nake janyo hankalin ƴan uwanmu na Nijeriya da Nijar. Gida guda ne, nasaru sun yi aiki, kuma aikin nan ya musu tasiri. Wa'incan an koya musu Ingilishi, wa'incan an koya musu French, shikenan. Amma gashi ku Hausawa ne, amma kuna nan kuna cin junanku. Gida guda, tsatso guda, jini guda. Duk wani kwatamce-kwatamce da za ka ga wata ƴan uwa suna yi, a in ka ɗauka dangantaka ta auratayya, dangantaka ta addini, dangantaka ta waye, tuni nasara ya yi aiki a kwakwalenku. Wannan ni a Nijar da Najeriya baka samu wani boda a kaina tsakanin Nijar da Najeriya, gida guda ne. Ban taɓa ba gani in na tashi ina balaguro daga Nijar zan tafi Nijeriya, zan yi wani balaguro ma in tafi wata ƙasa. Yanzu ka ɗauka mun in zan tafi wata ƙasa, wani Cote d'Ivoire, wani wannan koda waɗannan nake gani zan tafi kusa kusan mu, gani nake zan tafi wata ƙasa. Amma kamar kawai daga Damagaran zan shiga Kano don zan yi wani, ina zan ce wani zan yi wani balaguro. Amma yanzu in tashi daga Damagaran zan tafi abin neniya, zan tafi Mali ko zan tafi Burkina, zan ce zan yi balaguro ne. Amma dan zan tafi wani Kano, wani Bauchi, wani Jos, wani ina ne, Mina, wani waye waye ina, gida guda ne, gari guda ne. Ku hudda wannan daga kanku. Amma da yake diya ba tun da aka sa nan bariya kin mutane ba balaguro ba suke, kuma aka yanke zumunci da sauransu. Nasara da ƙarfi yanke mu zumunci, muna ji muna gani. Ha da dololi ne, dola guda ce, dola in ka ɗauka kawai sai dai kawai a tafi waccan masarauta, waccan masarauta, haka muke. Kuma duka waɗannan Hausawa ne, Hausa la ake yi.
Duka ƙabilun wannan, ita Hausa harshe ne duka, amma ƙabilu ƙabilu ne in ka ɗauka, amma guri guda ne duka muke. In ka ɗauka duka bare bari ne da abin ne gasu da suna da Hulani ne da Buzaye ne da wane ne, duka haka ne. Auratayyan duka da aka yi da Zabarmawa da abin ne duka a kwatsa ne ake. Can Empire Songhai ne na Zabarma, ka ɗauko nan aka zo wani Hausa bakwai, Banza bakwai, Kanem Bornu ne da sauransu, duka shine empire empire aka yi dola ta Usmaniya da sauransu. Usman Dan Fodiyo, hal a lokacin a cikin fashin bakin na kawo muku misali, na ce muku Usman Dan Fodiyo an aka ɗauka a yanzu ina aka aihe shi? A nan Niger aka aihe shi, a nan aka aihe shi, gashi da suna Maratta a Galmi ne ashe. Eh, nan Maratta wani ɗan ƙauye ne kusan Galmi, a nan aka aihe shi. Da kwanan can ina cikin fashin baki sai na ce a Maraɗi ne Maratta take, sai ƴan uwa suka faɗakar da ni suka ce a'a, wannan a Galmi ne take, Galmi kuma cikin Konni ne. To wannan shine kenan. Shi Usman Dan Fodiyon ka ɗauka ɗan Konni ne kenan, dan jihar Konni ne ma a can can can. Yanzu aka ɗauka a yanzu ina ne yankin shi yake? Yankin shi a nan Galmi aka aihe shi. Duk wani ɗan Najeriya je binciki tarihi ya gani ina aka aihe Usman Dan Fodiyo. Ba a cikin Najeriya ba aka aihe shi. To amma aka rubuto a ciki sai a ce Northern Nigeria. In aka ce Northern Nigeria, duka Niger ne. Daga an ce muku Northern Nigeria, kusa a kanku da Niger ne. Niger da Nigeria duka North ake ce musu. Kawai Northern Nigeria ake cewa. In ka ji an ce Northern Nigeria, to ka kama Tawa ne, da Magaran ne, Dosa ne, duka Northern Nigeria ne. Ku gane da wannan. Abin da nake so in hudda muku da kwakwalanku 'yan Najeriya diya da basu gane ba da 'yan Niger waɗanda da yawa da ba tarihi ba suke bibiya suke cin junansu. Tunda abun kumya ne, a gida guda ne ake faɗa fa. Gida guda ne ake faɗa. Niger da Najeriya gida guda ne. Duk wani musallale da mutane za su ka in ka ɗauka aure da waye, wancan matar tana cewa gida guda ne. Conférence de Berlin ta raba mu, kuma zai yi tasiri akan mu yanzu da muka waye. To wanda basu waye ba suna nan su suke sa nan abun a kwakwalwarsu, shi wancan iya Ingilishi, wancan iya French, wala wannan dan Faransa ne, wancan dan Ingilishi ne, wancan dan kaza. Kai, nasara cagen mutum ne. To hayan sun ci gaba da wanke mu kwakwale, muna ta faɗa da junanmu. Ha? Muna ta faɗa da junanmu. To can dololi ne, Hausa bakwai ne, Banza bakwai ne, Kanem Bornu shine Empire kin in ka ɗauka Empire Songhai, waɗannan su ne duka. Songhai in ka ɗauka Zabarmawa ne, sai ‘'yan Nampir duka a kwatsa ne ake, kuma duka in ka ɗauka yankin nan Northern Nigeria suke ce mishi. To, don kenan waɗannan maganganu don da muka ji na wannan kwana bikin nan ba su yi daɗi ba. Ban ji daɗin su ba, musamman yadda na ga 'yan Nijar da Najeriya da yawa suna cin junansu, wannan ya aibata wannan, wannan ya aibata wannan, bai dace ba. Bai yi ba kyau ko kaɗan. Abakan adawa sun ci nasara. Abin da suke nema sun samu. Su yamutsa mu ne shi suke nema, su yamutsa mu 'yan Nijar da 'yan Najeriya mu bari. Kuma abin takaici, abin da ya bani takaici sosai, sai na ga malumai sun shigo suna aibata juna. Suna aibata juna, ko ka ɗauka ɓangaren Nijar ko ɓangaren Najeriya, kowane ɓangare ya ma kowane ɓangare. To amma ni a nan adalci ne zan yi. Gida guda ne wani ce muku shari'a ce zan yi a gida guda. Babu ruwana, wanda yake da gaskiya zan ce iya da gaskiya, wanda bai da gaskiya in ce bai da gaskiya. Wannan shine abin da za ka yi na adalci. Eh, kelke suwa irin yadda ba ka son mutum, to he ka huto kuma sai ka yi adalci. Kuma duk irin matsala in ta taso, akwai hanyoyi wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mu bi domin mu warware duk wata matsala. Duk wata matsala. Shine Allah ke kiran ya ayyuhal lazina amanu kunu qawwamina lillahi shuhada'a bil qist wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Ya ku wanda kuke jin tsoron Allah, ya ku wanda kuke da imani, kunu qawwamina lillahi shuhada'a bil qist, ku kasance tsayayyu a game da shaida dan Allah, ku yi shaida saboda Allah, ku hudda san rai, wala tattabi'ul hawa an ta'dilu, ku bar birin san rai in kuna so ku yi adalci. To saboda in wanda bai yi karatu na Qur'ani ba ko ya karanta wani hadisi ya yi waɗansu maganganu, to abin ba za su ɗarme maka ba, saboda shi Allah bai sa bai karanta. Eh, za ka ce a wannan fanni ya jahilci abin, amma ba jahili bane. Tana wani in ka tafi wani fanni kuma ai mai ilimi ne. Ai ba duk wanda zaka ce ma ba, in kai ma ka karanta wani abu a cikin Qur'anin ma za a samu wani guri kai ma jahilin ne.
To don haka kowa akwai inda zai jahilta kuma akwai inda zai sani. To don haka abin da ban ji daɗin shi ba shine yanda na ga malamai sun shigo sun yi ta ababe, sun yi ta ababe wanda bai dace ba, wanda bai dace ba. Waɗanda lokacin da General Abdulrahman Tchiani ya yi wannan magana, ai ba haka ba ne za a shigo abin. Magana ce shi kuma damuwa ce. Kuma wannan maganar kafin General Abdulrahman Tchiani ya yi ta, sai da ya kai ya kawo, ya kai ya kawo, ya kirawo duka waɗanda suke faɗan a gwamnatin Najeriya, ya gayyaci shi wannan wane ne Nuhu Ribadu, ya gayyaci wace wane ne wancan kin shi Abubakar wane ne kin Rufai kin, ya gayyace shi, ya ce to kun ji fa ga magana da aka kama, babban magana. Kuma wannan hakki ne nashi, hakkin maƙwabtaka ne ba da na dangantaka. To ka ji an ce ga wata matsala a gidan makwabcinka ta taso, ba shiru ba za ka yi ka ƙyale sai matsalar ta kashe shi, ta ritsa da shi, a lokacin sai ka ce a na gani amma dan tsoron ka in je in maka katsalandan sai ne shiru. To ba haka ba za a yi, ba haka ba musulmi ya kamata yi. Musulmi ya kamata hakki na maƙwabtaka akwai shi. Kuma wannan mu kamar a gida guda ne ake, makwabcinka ne katanga da katanga, amma dukanmu kuma gida guda miki, Nijar da Nigeria. General Abdulrahman Tchiani da bakin shi huɗu haka ya ce wai ni na ga kai da naka, ya ce tunda ni wallahi ban sa ba a kaina ko wai haka Nigeria, ya ce abin he bashi mamaki shi da kanshi General Abdulrahman Tchiani. Kenan bai sa ba wani bambanci tsakanin wani Niger da Nigeria a kwakwalwar shi General Abdulrahman Tchiani. Wallahi in ya kuskure a cikin maganganun da ya faɗi, na rantsi da Allah zan ce eh, General Abdulrahman Tchiani, ka yi kuskure a nan, wannan abin ba haka ba ne. Kuma na yi imani da Allah in na faɗa hakan zai ji kuma zai ɗauka, tunda General Abdulrahman Tchiani ba mutum ba ne wanda yake da girman kai. Da yanda ku in za ku mishi adalci, yanda General Tchiani tunda muke a Nijar mun jima mu samu president wanda zai huto ya zamana babu wani ɗarmin kai ba komai, ya zamana yi hira da kowa, yi magana, kuma ya zo gaban al'umma da kaskanta kai da kankan da kankan da kai da tawalu'u da sauransu, ya zo yi magana. Kuma su malaman na Najeriya da kansu suka faɗi yanda ya tarye su da suka tafi Nijar kin. Suna gani soji ne a can, suna gani ya ce a'a ya kiya, ya hau dokin naki da sauransu, ana gardama gare shi waye. A'a, ba gardama bace gare shi, iya da gardama a bisa kan duk abin da ke na zalunci ne. Wannan abin da na fahimta ga General Tchiani kenan, duk abin da ya kasance na zalunci ne, to ya sai da rayuwar shi a saman shi, a saman da a zo a cuci ƙasar shi, ya sai da ran shi a bisa kan wannan. Shi yasa ya ce babu wani sassauta da shi da wani sai yawo, ko da shi da 'yan Faransa, ko da shi da kaza, ko da shi da kaza, ya faɗi. To amma a game da wannan abin, hanyar da ya bi miye lihinta? Kuma malaman waɗanda in kuna da adalci, wanda har na ga manyan malaman waɗanda 'yan Nijar kin suna girmama ku in kuka je inda ake tarairaya ayi wane ne ayi wane ne, malaman na Nijar ma 'yan Nijar kin babu ruwansu da malaman Nijar sai na Najeriya. To amma yau a daga cikin wayannan malaman su suka huto suke wane ne kaza kaza, ai hannunka bai riɓe ka yadda shi da Tinubu suke, Tinubu nasu ne, yanda za a yi General Abdulrahman Tchiani bai cancanta ba ya huto ya yi wannan fallasa fallasa yi duka 'yan Najeriya. Wannan magana da General Abdulrahman Tchiani ya hudi, da yawa daga malaman ku sun hudi. Allah ya saka ma Murtala Asada da alkhairi. Murtala Asada shekara nawa yake zancen wannan? Malamin Allah da shi da malamin shi wannan gashi da suna lattijon wannan gashi da suna Lukuwa, Musa Lukuwa, lattijon arziki, waɗanda su za su huto su gaya ma Tinubu gaskiya, ba irin sauran malamai ba wanda kawai malamai ne masu kwaɗai kawai sun koma malam fada, waɗanda da su aka je aka yi musulun musulun kin. Kuma ni na faɗi ana ai ba tun kafin General Abdulrahman Tchiani yayi wannan magana ba, ina zuwa kafafe wanda ake gayyata ta in yi fashin baki ko bisa kan siyasa ta Najeriya ko ta mi a Kibla FM. In kuna so wa'yansu kafin ma General Abdulrahman Tchiani ya zo, ku ta yi Kibla FM a bisa kan wannan matsala ta Tinubu da saura hira na yi. Kuma zaɓen Najeriya da za a yi, nace ni in zaɓi za a bani, ni yau in ni za a ba zaɓi a Najeriya, wannan gashi da suna Manjo Hamza Al-Mustapha zan zaɓa, saboda shi ne a bisa kan harkar tsaro, ya san harkar tsaro, ya zamani da Abacha, ya san Najeriya ciki da bai, ya san harka ta diplomasiya da sauransu. Tinubu yau in a tsari ne za a bi ma a ce na cancanta a ɗauko mutum nagari, malamai su ba da shawara, malaman Allah, za a je a bincika mutumin da aƙida shi da halayen shi, ya ne mutumin wannan yake da arewar wannan, yaya yake, ya halayen shi suke, menene duka adiba fasekin shi. Haka ake ko a nan America in za a zaɓe ka, in aka same ka da wata ɓanna, Donald Trump a nan ba Wani tsohon labari ne wa da waɗansu wanda suke gashi da suna haraka ta abin ne fasikanci, mata irin wannan fasikai waɗanda suke gida na fasikai da sauransu. Ya je haraka da ita, ya mu'amala da ita, da ya mu'amala da ita tsawon shekara kusan 30 wa zancen he da aka maido shi zai hau iko. Amma a ƙasashen mu da ake cewa ƙasashen musulmi, ƙasashen waye, ba a bincike. Shi yasa yan demokradiya ake kamu duk waɗansu zaka gani an kawo kawai mutane ne wanda ba zan iya ba faɗin furta kalimar mai yauni ce. Wata ran rai na ɓace kuna ji sai iya furta ta ma. To amma a yau sannu sannu nake so in je, saboda akwai maganganu wanda suke ba da takaici, amma ina so in dan sassauta zuciyata dan kal in kuta daga tsari na bisa kan hanya ta malamai. Yau ta malaman ce za a yi, hanyar ta malamai za a biyo. Yau ba fashin baki na siyasa ba ne za a yi na duniya, za a biyo ta malaman ma a ɗauko Qur'ani da hadisi. Ai mu nan ne ai abun yake ai. Ba yanda za a yi ka kaɗa wani ka ce a kaza kaza waye malami ne ya ce waye waye kaza kaza. Ai Alqur'ani za mu kama da hadisi, shine malamtaka ta ƙari. Taw. Da haka wayannan malamai suka zo suka ce a shi ma Cani wani babban malami ya shi ma ya gardama gare shi, dan me ba zai zo ba su sasanta da ƴan uwan shi na sai dai yawo. Buku zuwa ku yi bincike, ba ku san harkar da take faruwa ba a game da siyasar da sauransu. Aka ce fasalu ahlul zikri in kuntum la ta'lamun. Ka zamana a bisa kan mumbari, in abin da ka sani ne na wa'ansu littafai kai ma ka karanta.